Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jihohin da za su jakada idan Amurka ta farmaki Najeriya da sunan yaki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a ranar Asabar 1 ga watan Nuwamba yana sanar da cewa ya umarci ma'aikatar yankin Amurka ta shirya ɗaukar matakan soja kan Najeriya saboda kisan Kiristoci da ake zargi. Sakataren taron Amurka Pete, wadda ya yake daidai da ministan tsaro a Najeriya, ya kara da cewa Amurka za ta dakatar da tallafi ga Najeriya tare da tura sojoji domin rushe dukkanin 'yan ta'addan da ke yankin. A baya shugaban Amurka ya saka Najeriya cikin jerin ƙasashen lura da su a matsayin ƙasar da ke da matsanancin damuwan tsaro. Ko da yake baya hasashen cewa Amurka za ta shiga yaki kai tsaye da Najeriya ba, kuma rundunar sojin Najeriya ba ta da cikakken tsare-tsaren farko idan Amurka ta kai hare-hare kan 'yan ta'adda. Kalaman da suka fito daga Washington sun tayar da hankula a ƙasar. Yayin da damuwar ke karuwa, Legit ta yi nazari kan jihohin Najeriya da kan iya fuskantar matsalar harin sojojin Amurka idan an ɗauki matakan. Na farko, jihar Borno ita ce cibiyar ta'addanci a Najeriya. Tun shekaru da dama take fama da ta'addancin Boko Haram da kuma ƙungiyar ISWAP mai alaka da ISIS. Haka zalika jihar Yobe. Yobe tana ɗaya daga cikin jihohin da ta'addanci ya fi shafa a Najeriya. An yi asarar rayuka masu yawa, mutane sun gudu daga gidajensu, kuma gine-gine da tattalin arziki sun lalace sakamakon hare-haren Boko Haram da ISWAP. Jihar Adamawa tana ɗaya daga cikin jihohi da suka fi shan wahala daga hare-haren 'yan ta'adda. Ana ci gaba da gudanar da ayyukan soja a yankin domin fatattakan mayaƙan ta'addanci. Jihar Kaduna, matsalar tsaro a jihar Kaduna ta zama wani ɓangare na rikici da ke yawaita arewacin Najeriya. A watan Satumba, gwamna Uba Sani ya gargaɗi 'yan adawa da su daina siyasantar da batun tsaro, inda ya ikirarin cewa za a iya tarwasa 'yan bindiga da bom ba gaskiya ba ne. Ya danganta matsalar tsaro da talauci, rashin aikin yi da kuma gazawar shugabanci da matakai daban-daban. Jihar Katsina tana fama da hare-hare daga 'yan bindiga, 'yan ta'adda, sace mutane da kai hare-hare sun zama ruwan dare a jihar. Jihar Zamfara, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa na shirin kafa 'yan sandan jiha domin magance matsalolin tsaro a Zamfara da ma sauran jihohi. Gwamna Dauda Lawal Dare ya ce da zarar gwamnati ta samu cikakken iko kan tsaro, matsalan 'yan bindiga za ta zama tarihi. Haka zalika jihar Sokoto. Sokoto tana fama da matsalan tsaron 'yan bindiga da satar mutane, musamman a yankunan karkara da kan iyaka. A watan Satumba, rundunar 'yan sandan Sokoto ta kama wasu mutane uku da ake zargi da taimakawa 'yan bindiga tare da kwato makamai da harsashai. Kakakin 'yan sandan jihar Ahmed Rufa'i ya bayyana cewa an kama su ne a wani samame da aka yi bisa bayanan sirri. Jihar Neja na daga cikin jihohi da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, ta'addanci. Tazarar jihar da babban birnin tarayya Abuja na kusan kilomita 30 ne kawai, abin da ke nuna yadda barazanan ta yaɗu zuwa yankin ta tsakiya. Sauran jihohi da kan iya shan tasiri idan Amurka ta kai hari sun haɗa da Kano, Kogi, Benue, Plateau, Taraba, Gombe da kuma Bauchi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.